Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da masu sauraron mu, barkanmu da warhaka. Da farko suna na Babikir Ibrahim na garin Ideda. Kamar yadda kasance kowane lokaci mukan dan zo muku da labarai waɗanda sun tashar da ku a daidai gwargwado. Yau ma mun zo muku da labari wanda muke fatan cewa zai na dan tashar da ku. Ku huta lafiya. Za mu zo mu faɗa cikin wannan labarin ba tare da ɓata lokaci ba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkamu da sake saduwa a daidai wannan lokaci. Kamar yadda ne bayani akan cewa za mu fada cikin wannan labari gadan gadan ba tare da bata lokaci ba. Labarin yau ya kasance a wata jiha wadda ta kasance cikin jihohin da suka kasance a ƙasar Sudan. Ita ce Wilayatul Kasala. Wilayatul Kasala akwai wani gari wanda ake kira da suna Ole. Nan ne ainihin labari ya kasance na yau. To, a gaskiya mutanen da suka kasance a cikin wannan gari na Ole, matasa gaskiya sun yi zurfin tunani, sun ƙirƙiri wata ƙungiya wadda ake kira da suna Haɗin Kai Alkhairi. Wannan ƙungiya hakikanin gaskiya ya kamata a ce ta naɗin tashar da dukkan wanda ya kasance a cikin wannan ƙasa tamu ta Sudan. Ba don koyo ba yasa na ce wannan, saboda wannan ƙungiya ta yi zurfin tunani da ƙirƙira irin abubuwan da za su taimaka ma dukkan wani abu da ya kasance a cikin garin Ole. Ya kamata dukkan mai nazari ya yi nazari, shine abun da ake ce ma haɗin kai. To gashi nan yana bayyana da ɗaya ɗaya, shine abun da muke fata kuma muke roƙo, gashi nan muna gani. Hakikanin gaskiya mutanen Ole kun yi dogon tunani da kuma zurfin tunani, kun yi kwanci, kun yi nazari, kun duba cewa menene abun da zai dace da wannan gari naku. Shine wannan ƙungiya da kuka kawwana da kuka ƙirƙira. Kun ƙirƙire ta ne ba don kuma ba don saboda ta taimaka ma dukkan abubuwan da suka kasance a cikin wannan gari na Ole. Mutanen da suka kasance na garin Ole, ko in ce jam'iyyar da ta kasance ta Ole, ba za ta taimaka ma garin Ole kaɗai ba, dukkan wani Bahaushe za su iya taimaka masa akan abubuwan da suka shafi na taimako. A ba wani abu da zan iya cewa sai dai in ce Ubangiji Allah ya dawamar da wannan ƙungiya ta garin Oleb da kuma wasiyata da dukkan wanda ya kasance a cikin garin Oleb, maza da mata. Garin Oleb, mazanku da matanku, ku ne adda gari, ku ne waɗanda ainihin garin za a kira sa da ku shabab inda suka kasance a cikin Oleb su ne gari. Mazanku da matanku matasa, ku ne adda gari. Manya ɓangaren su daban, su ne waɗanda za su kira ku su ce muku ga yanda za ku, ga yanda za ku, ku na ku ƙarfi da aikatawa. Su kuma manya su ne adda nazari nesa, ma'ana hangen nesa, su ne za su ce muku ga abun da za ku yi. In ma tarihi ne, su ne za su kira ku su ba ku tarihi game da duk irin abubuwan da kuke so ku yi a cikin wannan gari naku. Hakikanin gaskiya ina jaddada baku wasiya da cewa ku ƙara haɗa kanku, ba wani abu da ya yi saura illa ku ƙara haɗa kanku, saboda kun yi zurfin tunani. Ba wani da zai iya kai ku zurfin tunani kamar yadda kuka yi tunanin nan da cewa kun ƙirƙiri wannan ƙungiya za ta taimaka ma abun da ya shafi a gurin shan magani, karatu, gina makaranti, kamar irin ruwa, kamar irin dukkan wani abu da ya kasance gari yana buƙata. Shine kuka ɗauri aniya, ko in ce kuka ɗarma ɗamara ta yin wannan abubuwan da na lissafa da waɗanda ma ban tina ba. Abin da nake so ku gane, mutanen Ole, babu wani da zai iya zuwa barra ko kuma in ce daga waje ya zo a nan garin Ole ya ce zai muku ko kuma zai gyara muku gari. Ku ne matasan Ole, mazanku da matanku, ku ne waɗanda za ku ingantar da wannan gari naku na Ole. Ku ne waɗanda za ku yi masa abubuwan da ya dace da wannan gari naku na Ole. Ko da an samu wanda zai zo Ya taimaka ma garin Ole ba zai taimaka ma garin Ole ba yadda ku kuke so ba. Saboda haka ya rage naku ku ci gaba da taimaka ma ku, in ce ku ci gaba da haɗa kanku, ba don komai ba don saboda ku ci gaba da abun da kuke nufi. Muna fatan Ubangiji Allah ya ida nufi. Sannan kuma dukkan wani gari da ya kasance a cikin ƙasar Sudan, musamman na Hausawa, ya kamata a ce ya kasance irin wannan haɗin kan da aka samu, ma'ana ƙungiyar haɗin kan alkhairi. Haɗin kan alkhairi ƙungiya ce wadda ya kamata a jinjina mata, saboda ta yi ne don saboda ta taimaka ma garin da kuma dukkan garin da yake buƙatar taimako za su iya taimaka masa a daidai gwargwado. Sannan Ahmad Bile yana ɗaya daga cikin waɗanda suka ƙirƙiri wannan ƙungiya. A fata na, Ahmad Bile, ka kasance kai ma ka ba da gudunmuwa, saboda kai ma kana da ɓangare naka wanda ya kasance na musamman wanda za ka iya ba wannan gari na Ole gudunmuwa a kansa, kamar irin matasa waɗanda suke tashi, mazansu da matansu, su baka haɗin kai, saboda dukkan wani abu da ya shafi abubuwan da ake so a tabbatar da shi a cikin wannan gari, kai ma kana ɗaya daga cikin waɗanda za ka ba da gudunmuwa a cikin wannan gari na Ole. Su ma manyan da suke cikin Ole, ku ci gaba da yi ma matasanku addu'a, saboda sun yi tunani da kan cewa za su taimaka ma garin da kuma dukkan abubuwan da yake neman gyara a cikin wannan gari na Ole. Ku ba su haɗin kai, manya da ku nake, ku ba su haɗin kai ba don komai ba don saboda su ci gaba da aiki. Dukkan abu da za a yi sai an nemi manya sannan za a samu ci gaba, saboda manya suna da su ma irin nasu nazari da tunani. Kamar yadda ne bayani, ku ba su fikira, su kuma su aiwatar da ƙarfinsu, sannan kuma da dukkan abubuwan da suka kasance suna buƙatar cewa a taimako ne a cikin wannan gari. A gaskiya ni dai ina fata na alkhairi ga wannan ƙungiya. Wasiyata, don Allah ku fahimci junanku. Kun burge ni iya yanda tunanina ya ƙare. Kun burge ni, kun burge ni, ban da ta cewa sai dai in ce ku ƙara haɗa kanku, ku fahimci junanku, mazanku da matanku da yaranku, dukkanku, hamma da uwaye waɗanda za su a nuna ma iyayensu, ma'ana 'ya'yansu, ga yanda za ku yi, ku ji maganan na bisa gare ku, don saboda a ci gaba da harkokin da suka shafi wannan gari na Ole. A gaskiya zan ce muku gaba dai, gaba dai, Ubangiji Allah ya dawamar da wannan tsarin naku, kuma Allah ya sa wannan aikin naku ya tabbata. Gari sai da shabab, ma'ana gari sai da matasa. In babu matasa, gari akwai ragowa cikinsa. To matasan garin Ole sun yi tunani wanda suke fatan garinsu ya ci gaba da dukkan abubuwan da suke kasancewa a wannan rayuwa tamu. Gaba dai, gaba dai. A naku Babikir Ibrahim na garin Ideda, ina yi muku fata na alkhairi. Duk wanda ya kasance a cikin wannan gari na Ole, mazansu da matansu da manya da yara, dukkansu ina yi kowa da kowa fatan alkhairi, musamman Ahmad Bile, dubun gaisuwa zuwa gare ka. Kamar yadda na yi bayani, kai ma kana da naka fage a cikin wannan gari na Ole. Ka ci gaba, Ubangiji Allah shine zai idar muku da dukkan wani nufi naku. Ubangiji Allah ya ida nufi. Nan ne na kawo ƙarshen wannan labari. A daɗe ana yi. Salamu alaikum wa rahmatullah.